Sati 2 ba a kula juna, sati ɗaya, to wata rana kaji ana cewa tashi ki tafi gidan abu kazanki. Dan kana son auren yar uwarka ya dawama, ta ku sulhunta su, kuma a je a bincika waye mai matsala. Wataƙila ita ce take da matsala. Akwai matan da malam ba sa ji, ba sa ji, ba sa ji, suna da taurin kai. Ka yi wa mace magana, ka mata faɗa, ka mata faɗa kamar mai kunnen ƙashi. Ba su da kirki wasu matan, halinsu bayi da kyau. Zaman haƙuri ake. Ɗazu ɗin nan wani yake gaya min, ya ce ya ji wani karatu na da nake akan mata kaza kaza kaza, ya ce amma fa malam mutanen ina gaya ma ba su da kirki. Na ce eh, na san ba su da kirki. Ya ce matata ce ta kira ni a waya ta ce min tana azumi. Ba ta gaya min tana azumi ba sai wajen ƙarfe 5 na yamma. Tana azumi, a nemo mata abin da za ta yi buɗe baki, kawai sai ta kashe waya. Ya ce kai ka ce ni za a ba wa ladan azumin an sha. Ya ce haka na je na ciwo bashi, na je dankalin nan mai shegen tsada na bakin titi na turawa. Ya ce haka na je na siyo mata kwando guda na kawo. Ya ce wallahi malam ta soya wannan abun, ina tana soyawa sai na zo na ce bari in ɗan taɓa in ɗan ji. Ya ce ta kai hannunta ta buge min hannuna. Ka san me? Wai ba zan ci ba, wai saboda ai ba a ɗakinta nake ba, ba ranar girkinta ba ne. Ya ce he mata kenan. Ya ce bashi ba na ci na je na kawo miki kuma ki hana ni na taɓa. Ya ce wallahi sha'awar dankalin nan ne ya bani sha'awa, na ce barin taɓa. Ya ce buge min hannuna ta yi. Ya ce haushi ya zo min nan na rasa inda zan sa kaina. To shi yasa zaka ji wani an ce an yi mai kaza ya sake ta. Wallahi iyaye akwai buƙatar ku koya wa 'ya'yanku zaman gidan aure. Ku koya musu, ku koya musu. A jiya ɗin wani ya daɗe min waya ya ce matata malam, matata kishinta ya yi yawa. Ya ce ban isa ba, ban isa ba uwar gidana ta kira ni a waya a gidan nan, in dai ta ji matata ta kira ni a waya, to a ranar fa kwana za ta yi tana kuka kuka. Ya ce kuma da ta ji ina waya da ita za ta tashi ta bar gurin, ta daina kula ni, ta daina mun magana kuma sai an kwana an yi ne. Ya ce uwar matata ta mutu, ai uban matata ya mutu, na tafi na je na yi ta'aziyya. Tun da na je ta'aziyyar nan ta daina buga mun waya har na dawo. Dan me yasa? Saboda ai ina gidan ta'aziyya a gidan iyayen matata. Na dawo na ce ki buga ki yi ta'aziyya, ta ce haram alaita alaiha, haramun a kanta. Ta ce ita za ta buga wancan ta mata ta'aziyya, ce wallahi ba za ta yi ba. Ya ce haka nake zaune da ita, ba yanda zan yi da ita. Ba su da kirki in ana baka labarin halin su wani lokacin wallahi. Kuma ba za a yi ba, in a hakan sai dai auren ya mutu, sai auren ya mutu. Ta kuntuma maka bala'i. Wani ya ce malam wallahi malam zagi in ta sani a gaba ta rinka ashar a kaina. Na ce kuma kai kai shiru ka zuba mata ido. Ya ce to malam ko kuka ce a yi haƙuri. Na ce kai ka taɓa jin na yi wazi na ce ta kuntuma ma ashar, na ce ka yi haƙuri. Wallahi a nan ya buge ni, yaya zan yi? Ya ce kuka ce a yi haƙuri. Akwai wanda ya ce wallahi duka, ka ji na maka rantsuwa, ya ce wallahi kashi take bani. Ya ce sai dai ka ji ɓuf ta buge ni da duka. Allah ya sauke. Ko da yake samu ne malam, ka san akwai mutanen da kuma haka Allah ya yi su masu rauni. So ka je ka gaya wa ‘yar uwarka ta ji tsoron Allah, ta yi wa mijinta biyayya. In ya daina mata magana ita ta je da gaishe shi. Dole in dukan su biyu suke faɗa to ita ta sauka. Ba wai ka turo mana mu mata addu'a kawai shikenan ka tafi, ka je sai ka gaya mata, ka bincika akwai matsalarta.